Yawwa, ya shiga. Salamu alaikum. Yaya Audu, ina wuni? Abula ce. Ku yi haƙuri. Ni kaina na san ban kyauta muku ba, ban kyauta wa kaina ba. Ba amma wallahi tallahi na yi nadama a rayuwata ni ma. In Allah ya yarda insha Allahu gobe zan taho gida. Amma ina son dama in gaya maka ne, in na zo ni ba zan je gidan su inna ba, gidanka zan zo in zauna. Shi yasa dama na ce bari in kira ka in baka haƙuri kuma in gaya maka. Na gode, insha Allahu da safen zan taho. Na gode, sai an jima.
Kai mai gida! Mai gida!
An kama wannan a saba wannan dokin sidi. A kar ka saba wannan. Kar ka sa masa daura wa jakin sidi.
Dakata. Nan ba majalisar ku ba ne na shashashu da suke tunzura ka kaje kana shashanci ta yanda ranka yake so.
Mafarki nake na fita wata kilisa.
Wannan kai kuma
shi kuma bi kilina za a daura masa sidi, to sai nace wannan dan kawula ba da shi zai fita ba.
Wannan kai ta shafa.
To.
Ba wannan ba tukunna. Inna ce ta zo min da wani magana. Wai Abulo za ta dawo gidan nan?
Eh?
Abulo za ta dawo gidan nan?
Wannan faɗi da kyau ki ƙara da faɗi da ƙarfi ki ƙara da yi. Abulo za ta dawo wannan gida. Kuma za ta zo ta zauna iya gwargwadon rai da mutuwa har lokacin babban Abulo.
Mai gida.
Na'am.
Gaskiya ni fa ba za a kawo min yarinyar da idan ta ya buɗe take hurɗa da karuwai ba a kawo min ita cikin gidan nan. Maganan Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kike faɗar wannan darura ce magana da kike. Ai ko bari ki jin gaya miki. A Binta. Abulo za ta zo gidan nan ta zauna domin gidanta ne, gidan wanta ne wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya da shi. Tunda kike a duniyar kin taɓa ji an rabu da ƙanwa sai dai a rabu da mace. Za a rabu da mace a sake ta ta tafi gidansu.
Kana nufin za ka sake ni?
A guje, a guje.
A guje?
A guje zan sake ki na zauna da ƴar uwata na auro wata mace ta zo gidan nan ta riƙe mana. Abulo ƙanwata ina gaya miki.
To ka tabbatar cewa idan za ta zo cikin gidan nan ta zauna sai wanda ka je ka ɗebo kara ka ƙyasta mai wuta a cikin gidan nan ya kama ga baki ɗaya. Ni da ba zan zauna da ita ba, Allah ya gani wallahi.
Za ku ki danna gidan tsohon wuta. Domin zan sake ki ki tafi gidanku sai dai ki je can ki danna wa gidan ku. Za kuma ki tsinci kanki a cikin matan da ake saki su koma gidansu su zauna. Na ga miki wannan. Na ga miki. Ina bacci na mai shegen daɗi kin zo haka kurin kin zo kin tashi.
Ka kawo ta cikin gidan nan, ka kawo ta. Allah ya kawo ta. Akan ita da ake zage min mahaifina ko Allah ya kawo ta.
Ina ga miki. Ke biki isa ki ce za ki hana ni zama da 'yar uwata ba. Abulo kamar ta zo gidan nan ta zauna.
Ba zuba.
Hey, ina dai ga miki.
Shikenan ba ka ce za ka kawo ta ba ko?
Na ga miki.
To ni zan nuna ma ni na fi ta na fi ka. Ka kawo ta.
Dan halaka fasa ni da ke. Mu zuba mu gani.
Shikenan.
Na ce da ke mu zuba.
Ana mu za mu zuba.
Ai na ce da ke mu zuba.
Wallahi za mu zuba. Za mu zuba. Idan yarinyar nan za ta zo gidan nan ba kwanciyar hankali, na rantse da girman Allah. Na je gaya maka. Eh eh.
Au kike ƙara faɗa ko?
Aha.
Abulo kamar ta zo gidan nan ta zauna ina gaya miki.
Mu zuba. Audu. Kai Audu. Wallahi tallahi kai kaɗan. Ni ce ina ce zan zauna da Abula. Ta zo ta zauna tana zazzage min iskancin da tuye ta kwaso a wajen yawon bariki da 'yan iska ko? To na rantse da kabarin tsoho na idan zan zauna da ita a gidan na Allah ya tsine min albarka kan kace na ko? Na gaya ma, na rantse da girman Allah na gaya maka. Eh.
To ni da ke ɗan halakka fasa. Allah ya tsine wanda ya
Aha aha.
Na gaya miki dai ina gaya miki.
Eh din.
Har kike wata tsiwar banza.
Aha. Mu zuba mu gani shege ka fasa. Mu zuba. Mu zuba. Hayya ratatata in ji mai mata tara. Da ni kake zaka dawo gidan nan.
Ko ba kowa a ciki ne? Salamu alaikum. Ka san fa shi wannan bawan Allah ba sallama yake ji ba. Audu Kuri!
A'a wa alaikum.
Ha?
Haba da Allah. Sai ka ce kana bakin kewaye.
To na yi sallama, na yi sallama. Kai har kullum an yi sallama ba za ka amsa ba.
Wannan gaskiya ne. Yaya gari?
Mun gode Allah.
Akwai labari ko ba labari?
Labari nake da shi.
To.
Mai kuma ƙarfi.
Ka san ni ka manta ni.
Na'am.
Manta ni kake yi. Ai ni a duniyar nan ta Maliki yau Madina labari ɗaya rak nake so na ji. Kawai ga ni akan wannan karagar mulki. Kamar zai ka zo min da wani labari daban ba san sa nake ba. Allah sarki.
Allah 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 dai ba mu sa'a ya ba mu nasara.
Amin dan girman Alkur'ani. In ya ba mu sa'a ma kuma ya sa mu dace.
Amin sun mu amin.
Kara zo da magana ce ba haka ba.
Mai garin gobe.
Sha maka Allahu. Ai labari ɗaya kawai nake so na ji. A ce ga ni akan karagar mulki. Na zama mai gari ana yi mun fadanci ana yi mun jinjina. Ɗan algaita suna kwarara ta kawai ina jin takoban kai.
Ina Audu Kuri.
Ga ni dan Allah Ka rinka sabuntawa yau na ji daɗi wallahi.
Mai garin gobe. Kuma angon baƙar Balarabiya.
Balarabiya dai za ka rinka cewa Balarabiya ta mutanen Larabawa.
To ka samu dai kawo ni?
Sai ka yi magana.
Ba kuwa a ciki ko? Ba kuwa ko?
Ba kowa. Idan ma da kowan ma ba shi a guri.
Akwai matsala.
To, ye?
Akwai matsala.
Matsala.
Eh, to ai ka san ita kanta kujerar nan ai ba kai kaɗai kake neman ta ba.
Wannan gaskiya ne.
Abin da ka To mutumin ya fa buɗe wuta sosai.
Wannan gaskiya ne. Eh. Eh.
Yana nan ya tattara nashi ina shi. Haika.
Zulge. Kana so ka ce ina muna tuka ana warwarewa?
Wannan harka dai ba za ta yi ba. Matukar mu ma yarinyar nan ba neman ta muka yi ba.
Wannan gaskiya ne.
Tun a can za mu kasa shi.
Eh.
An ma kasa shi a can?
Kwarai.
To shine zai tabbatar mana da cewar wannan karaga ta kaci.
Wannan gaskiya. Tun daga can mai masa bugu ɗaya, idan muka zo nan sai mai mar bugu biyu. Kaga shi kenan mun ci galaba a kansa.
To abin da yake tafi da ni.
To.
Ka buɗe kunnenka da kyau ka ji.
Na buɗe kunne. Na za ka gan shi baka baka.
To magana ce mai ƙarfi.
To.
Domin babban goro sai magogin ƙarfi.
Eh, wannan ka zo da magana.
To kawo magogin. Ai wannan zance da na zo maka da shi.
Eh.
Kowa menene ma za ka iya miƙa.
Wannan gaskiya ne. To ka san wani abu? Zan jiƙa ka da kuɗi. Zan jiƙe ka na maka yayyafin farko riƙe wannan. Wannan su ne yayyafi na farko da zan ma. Sannan bugu da ƙari ka san cewar idan tafiya ce tafiya. Zan baka kyautar doki biki su kuɗin. Na yi maka wannan alkawari.
Ina mai jiran gado.
Ga ni tsaye.
To lamarin ba wai na a jira wani lokaci ba ne.
To Wannan gaskiya ne.
Akwai kayan aiki a ciki.
Akwai a'a.
Akwai kayan aiki.
Akwai kayan aiki a ka san da yake ban taɓa yin noma irin shekarar nan. Na yi noma fiye da yadda kake tunani.
To abin da nake so da kai.
Kuma na sai da kayan gona.
To abin da nake so da kai. Tun daga yanzu zaka shiga.
To.
Wannan nawa ne.
A daman.
To ka kawo wanda za a samu yarinyar nan a kai mata.
A jike ta da kuɗi. Bari in shiga.
Kuɗi mu nuna kuɗi.
Shine kuɗin.
In ka nuna kuɗi tun kafin ta ganka, kar ka yadda ta ganka.
Dama.
Rika aika ni.
Eh.
Za ta damu ya za ta yi ta ganka. Ya za a yi ta ganka.
Wannan
To in Allah ya taimake ka ran da za a ganka.
Eh.
To ba abin da zai hana ba za a yi.
Ranar kwarjini zan yi. Ka san idan na rinka tura ka da kuɗaɗe, kuɗaɗen suna kuɗaɗen sai to duk ran da naje kuma kwarjini zan yi.
To mu da muka ga irin wannan?
Sau nawa kai mana irin wannan?
Kuma kar ka fara, kar ka fara.
Ai ba zan fara.
Ka ji ana ma bakin ciki da hasada.
Eh.
Ka ce wai jikinka zai mutu. A da an ce ba da an ce ba za a baka ita ba.
Eh.
Ka gane ko? To mu mun san inda za mu kai ta.
Gaskiya ne.
Da mun kai kawai sai ka ɗauki.
Gaskiya ne.
Ai ka fahimta.
Ai na gano ka.
Yawwa.
Na ga ka san da na zo da ɗan jakina na ce gashi a hau. Sai aka ce ba za a hau jakina ba na wayancan mutane ne. Wayancan mutane jakinsu ne ba za a hau.
Yo su hasada da wani jaki ne?
A
In ba naka jakin ai ko ai ta kawo nasu yana tuƙi da su yana kayarwa.
Sai tsohon su ya kawo ƴar tinkiyarsa kasuwa.
Muna nan.
Sai na ce da dillalin ba za a sayar.
Muna nan.
Kar ka ji komai.
Duk wanda ya ce duk wanda ya ce wannan ya ba zai ba mu ita ba.
Har ka ji komai.
To ko zai ga yanda za a yi da yarsa.
Duk wanda ya hana uwar wani bacci tasa ba za ta rinka ba. Dan me fitsarin kwance ce.
Shiga ka fito. Ka fito da kayan aiki.
A'a. Kar ka ji komai na gaba.
Sha sha sha. Za ka gane kuranka. In ban da hauka kai baka gaji abun nan ba. Wai har a ce zo ka yi ka ce kai za ka zo ka yi. To zan ta ɗiban kuɗinka kamar aiko na aka yi in ta ɗiba in ta ɗiba. In na ɗiba ran da kuma ta tashi ma ga yanda za mu yi da kai. A jikin bawan Allah nan sai na yagi abin da zan yaga. Abin da na so in yaga a wancan ƙauyen da aka so a yi. To a nan zan yage shi. A nan zan yaga.
Na ga kuma matsiyacin da zai biyo ni nan ma ya ce na yi baɗala a nan.